Amma kuma kasancewan suna yin shi a aikace, sai su kuma suka fi ni kuma basira a wannan ɓangaren. Muka zauna suka ɗan ɗora ni akan ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Yanzu duk girman gado insha Allah in ya zo da yardan Allah ina iya rabawa kafin Allah ya kawo lokacin za a raba nawa. Sunana Idris Muhammad Muhammad, an haife ni a garin Lafiyan Bare-Bari 1974. Allah cikin ikonsa ya kaddare ni da bani daman yin primary school a garin Lafiya. A garin Jos na fara JSS 1 ɗina har na gama SS3 ɗina a shekara ta 1996, 1996 kenan. Allah madaukakin sarki ya sake mini baiwan fara diploma a garin Jos ɗin. Ya rage wata 3 mu gama, mu kammala wannan diploma, sai Allah madaukakin sarki ya taimake ni na samu admission a Al-Azhar University a Egypt kenan. Da na bar ajiye wannan karatu, ina ajiyewa na je na yi karatu na shekara 4 a ƙasan Egypt, na gama, sannan na dawo Nigeria. Daga nan na yi service ɗina a Abuja. Ina gama service a 2003 na fara aiki a makarantar Al-Iman a Lafiya. Shi ma ina kan wannan aikin Allah madaukakin sarki ya albarkace ni da samun aiki a Nasarawa State University. Na fara aiki a wannan gurin, a nan na fara masters ɗina. Na yi shekara 2 na gama masters, sannan a shekara ta 2011 na fara karatun PhD ɗina. Alhamdulillah, Allah bani ikon kammalawa. A shekara ta 2019 Allah ta'ala ya sake mini albarkan cewa na yi transferring aikina daga Keffi zuwa cikin garin Lafiya, wato Federal University of Lafiya. Na fara aiki tun daga wannan lokacin har yanzu ina aiki tare da su, kuma ni ne shugaban tsangayar ɓangaren koyon Larabci a Federal University of Lafiya. Malamai da na yi karatu a hannunsu gaskiya suna da yawa. Ina ma duk wani wanda yake da tasiri wajen karantar da ni addu'a, Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Wanda ban iya faɗa sunansu ba sai su yi haƙuri. Akwai babban malamin da har yanzu yana nan da rai, sai dai bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Ana ci kiransa Malam Rayyanu. Malam Rayyanu a hannunsu na fara karatun allo. Sannan akwai wani takwarana, shi ma ba zan manta da shi ba, wanda lokacin da aka haife ni sunansa aka lanƙayawa, ana ce masa Malam Idrisu. Akwai wani malamin, babban malamin, Malam Alhausawi a garin Jos, Allah ta'ala ya gafarta masa. Akwai wani malami da ya karanta, wani ana ce masa Professor Adi Surur a ƙasan Misra, ya karanta da sauran malamai da yawa. Akwai shi ma marigayi Professor Abubakar Wakawa, shi ma ya ba da gudunmawa sosai wajen karantar da mu da nuna mana abubuwa kyawawa. A nan ma Lafiya har yanzu da muka dawo akwai malaman da su ma sake ƙara ba mu gudunmawa masu yawa. Allah saka wa kowa da gidan aljanna. A cikin malamai na wanda ya fi mani tasiri, Malam Alhausawi, gaskiya ba zan manta da shi ba. Allah ta'ala ya gafarta masa. Alhamdulillah, cikin ilimin da na fi sha'awa shine ɓangaren Larabci da ɓangaren abin da ya shafi addinin Musulunci. Alhamdulillah, kuma ana bayar da gudunmawa daidan iyawa, mutane suna amfana, alhamdulillahi rabbil alamin. Na haddace Alkur'ani a 1993-1994 a hannun wani babban malaminmu, Malam Suleiman, shi ma a garin Jos yake, shi ma yana nan da rai ɗinsa har yanzu. Muna fatan shi ma Allah ƙara masa albarka. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya ga mun sauka muka haddace Alkur'ani. Gaskiya sura da tafi ban wahala wajen haddacewa surori ne kamar guda biyu, Suratu Hud da Suratu Yunus. In ka fara wannan sura kana tafiya wannan aya sai kaga tana kama da wata sura, wata aya da take cikin Suratu Hud. Na sha wahala sosai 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 kafin suka zauna cikin kwakwalwata. Sura da na fi jin daɗin karantawa cikin Alkur'ani ita ce Suratu Yusuf. Musamman akwai malamin mu Malam Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta masa, da ya taɓa yin tafsirinta. To ya mana tafsirinta yana nuna mana ita Zahiri kamar gashi mu kalle shi a fim ake yi. To wannan yasa duk lokacin na zo karantawa ina haɗa wannan tafsirin da ya yi da kuma abu fahimta ta da suran da ma'anoninta, sai rinka ganin abun ga zahirin abubuwan da yake faruwa, komai na faruwa dalla-dalla a cikinsa. Hadisi da in na karanta ina samun farin ciki suna nan da yawa, amma wanda na fi samun farin ciki shine hadisul Qudsi, hadisi na 24 a 40 hadith, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum su haɗu baki ɗaya don su hana ka wani abin da Allah ta'ala ya kaddare ka da samu, ko su saka ka samu abin da Allah bai kaddare ka samu ba, ba za su iya amfane ka da komai ba. Wani hadisin yana matukan sa ni ina ƙara samun natsuwa a rayuwata. Babu abin da nake samu yake sa ni farin ciki in ga ‘ya'yana suna cikin natsuwa, suna cikin hanya ta tarbiyya, da kuma ‘ya'ya na musulmai ma baki ɗaya. Babban abin da ke sa ni damuwa in ga ana saba ma Allah. Idan na ga al'umma baki ɗaya sun karkata wajen saba ma Allah, to wannan abun yana ɗaga min hankali. Sai dai kuma in hankalin nawa ya tashi, akwai wata aya da nake tunawa sai ta in ji na samu natsuwa. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da mutane ba alhalin manzon Allah yana cikin su. Hakanan Allah ba zai azabtar da mutane ba alhalin suna neman istighfari, suna neman gafaran Allah. To in na tuna wannan sai in samu natsuwa cewa duk da Allah ya kasance mai tsananin azaba, amma ta wani ɓangare kuma mai tsananin rahama ne, rahamarsa tana da yawa. Farin ciki da ba zan manta da shi ba a rayuwa, farin ciki da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa na haddace Alkur'ani a lokacin da nake cikin ƙuruciya. A kullum in na tuna da shi ina jin daɗi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ni akan hanyar karantar da addinin Musulunci. Baƙin ciki wanda ba zan manta da shi ba babba shine rabuwa da mahaifiyata. Allah ta'ala ya albarkace ni da mata guda biyu. Mata ta farko ta haifi 'ya'ya 9, mata ta biyu kuma tana da 'ya'ya 3. Allah ta'ala ya albarkace su baki ɗaya. Alhamdulillah, ina son abincin gargajiya ne. A duk lokacin da aka kawo mani tuwo miyan kuka, to babu abin da za ka burge ni da shi da ya wuce wannan. Babban ƙasa da na fi fatan zuwa yanzu ita ce ƙasar Saudiya. Babu abin da nake sha'awa don ban taɓa yin aikin haji ba. Lokacin da nake ƙasar Egypt na je a jirgin ruwa ma muka tafi Saudiya, amma duka umara muka yi. Lokacin aikin haji yana dacewa da lokacin jarrabawa. Farko da ina samun matsala kan abin da ya shafi ilimin gado. Gashi ina karanta ilimin gado a littafi, na fahimce shi da kyau, ina karantar da shi, in karantar sosai. Amma lokacin da wata rana Allah ya ma wani bawan Allah rasuwa, aka kawo kuɗi mai tarin yawa, aka kawo ga gidaje ga motoci, to wannan na shiga cikin wani irin matsala, wani irin damuwa da na gane cewa lallai akwai bambanci tsakanin karatu a littafi da kuma karatu a aikace. To a lokacin da na yi ƙoƙari, alhamdulillah, na kira wasu, akwai wanda karatunsu kusan a lokacin kamar ma bai kai nawan ba, amma kuma kasancewan suna yin shi a aikace sai su kuma suka fi ni kuma basira a wannan ɓangaren. Amma Allah da ikonsa da na kira su muka zauna suka ɗan ɗora ni akan ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, amma ƙarshe alhamdulillah Allah ya hore mani. Yanzu duk girman gado insha Allah in ya zo da idan Allah ina iya rabawa kafin Allah ya kawo lokacin za a raba nawa. Ba ni da babban burin da yana son gani kawai cikin aljanna. Sannan in da za a yi tambaya ce ana buƙatar na biyu ko na uku, to ina son ga 'ya'yana baki ɗaya a ce dukkan su sun haddace Alkur'ani kuma suna kan shiriya. Na uku, ina son ga al'ummar musulmai baki ɗaya suna kan shiriya. Na huɗu, ina son ga Najeriya baki ɗaya tana zaman lafiya, babu matsala na kidnapping, babu matsala na komai a ƙasar Najeriya baki ɗaya.